Mutane da dama suna cikin kokwanto game da mutuwar Janar Ibrahim Attahir, wanda ya rasu sakamakon haɗarin jirgin sama. Tambayoyi sun yawa, saƙe-saƙe da maganganu masu cin karo da juna sun yawa game da mutuwar wannan bawan Allah. Wasu suna cewa ƙaddara ce kawai, kwanansa ne ya ƙare ya mutu. Wasu kuma suna cewa eh, an yarda ƙaddara ce, amma kuma ai komai yana da sababi. Mutane da dama na tuhumar cewa akwai wani makirci game da hatsarin jirgin sama wanda General Attahir Ibrahim ya yi. Bello Muhammad Sharaɗa ɗaya ne daga cikin mutanen da ya yi kokwanto game da mutuwar wannan bawan Allah. Malam Bello ya rubuta cewa tambayoyi na kan haɗarin jirgin sama da ya ritsa da Janar Ibrahim Attahiru. A bana wannan sabuwar shekarar ta 2021, sau uku jiragen sojojin sama suka yi hatsari. Na farko an yi shi a watan Fabrairu, jirgi mai lamba NAF 201 ya samu matsalar inji a Minna ta jihar Neja. Ya kama da wuta, sojojin da suke ciki duk suka halaka. A ranar 31 ga watan Maris, wani jirgin yaƙi NAF ƙirar Alpha Jet ya yi haɗari ya nutse cikin taɓo, har yanzu ba a gano shi ba. Babu tartibin bayani a kansa, tuni an yi wa mamatan salatul ghaib. Na ƙarshe, a Juma'a da ta gabata aka yi haɗari na uku. Iska ce mai ƙarfin gaske ta tunkuɗe jirgin NAF mai lamba ta 203. Aika 21 ne suka salwanta a waɗannan haɗurra. Rundunar sojan sama ta ƙasar nan jirgi huɗu kacal take da su ƙirar Beechcraft King Air a duk faɗin Najeriya. Sakamakon waɗannan haɗurra, yanzu saura biyu kacal. Biyu daga cikin jiragen an sayo su a shekara ta 2009 zamanin mulkin Umaru Musa 'Yar'aduwa. Biyu kuma a shekara ta 2014 zamanin mulkin Goodluck Jonathan. Irin waɗannan jiragen ana amfani da su ne a wajen bincike na sirri da tallafawa jiragen yaƙi da ɗaukar kayan yaƙi da kuma aikin tsaro na musamman. Su ne suke taimakawa mayaƙan da ke ƙasa da bayanai, ba jiragen ɗaukar fasinja ba ne. A bayan afkuwar wannan haɗari, kakakin rundunar sojan sama Air Commander Edward Gabkwet ya ƙara haske. Yana cewa tsautsayi ne, kuma shi tsautsayi baya wuce ranarsa. Amma ni a bincike na ƙwaƙwaf da na yi, na ci karo da bayanai kan wannan haɗura akasin abin da soja suka faɗa. Na gano magana ta Allah, babu isassun jiragen yaƙi, babu na zirga-zirga, babu isassun kuɗaɗen ayyukan yau da kullum, babu isassun kuɗaɗen manyan ayyuka, capital projects. A shekara 6 fa na mulkin Muhammad Buhari, Sanata Abba ya yi bayanin an saki naira tiriliyan 4 ga rundunar sojan Najeriya domin harkar tsaro. Kuɗin babu amansu, babu labarinsu. Duk da irin uban kuɗaɗe da aka kashe, har yanzu gyare-gyare sun faskara, kayan aiki na zamani babu. Waɗanda ake da su kuma suna zama bola. Matsayin jirage na soji sun zama sai maleji. Wai a ƙasa kamar Najeriya, irin kwaskwarima da ake yi wa motocin Moluwe a Lagos ko irin motocin jakar kasuwa a Kano ko motocin ɗaukar itace da albasa na Sokoto, shi ake yi wa jirgin sama da yake ɗaukar manyan hafsoshin sojoji. Rayukansu ba a bakin komai suke ba. Tambaya ta ta farko, wai ina duk kuɗaɗen da aka ware domin sayayyar jirage na zamani da kayan alatunsu suka shiga daga shekara ta 2015 zuwa yau? Akwai wata fasaha ta musamman da aka tanadar wa jirgin sama, wannan fasaha ita ce black box. Ba a cika samun kuɓuta ba idan an yi hatsari na jirgin sama, saboda man jirgi zagayawa yake yi ko'ina a faletinsa, kamar yadda jini da ruwa suke zagayawa jikin ɗan adam. Jirgi ba shi da tanki, ba kamar mota yake ba, yana faɗuwa kamawa yake da wuta, komai zai ƙone. Injin black box zai tsira, shi baya ƙonewa, sannan kuma yana naɗe da ƙunshe duk wata murya ta bayanai. Daga shekara ta 1992 zuwa yau, sau 13 jiragen sama na NAF suna hatsari su faɗi. Babu inda suka faɗi kuma aka tsira. Sanadin faɗuwarsu ya kashe janarorin soja 24 da matuƙan jirgi 31 da fasinjoji officers 65. Ana shan wahala da kashe maƙudan kuɗi da ɗaukar lokaci kafin a samu horarren soja guda ɗaya. Amma a rana ɗaya sai a yi asarar rayukansu saboda sakarci da sakaci. Kafin maye gurbinsu kuma sai an ɗauki shekaru. Amma a cikin shekaru 29 zuwa yau, babu wani rahoton da sojoji suka bayar ga jama'ar ƙasa na musabbabin hatsarin jirgi. Ba a taɓa bayyana cewa ga abin da black box ya ƙunsa ba. Hukumar Accident Investigation Bureau wacce take tattara bayanan, ba a fito da shi fili ba. In hatsari ya faru, sai dai tashin zancen, an bar mutane da zato da shaci faɗi da conspiracy theories. Tambaya ta ta biyu, shin ina akwatin black box na wannan jirgin yake? Yaushe za a fito da bayanan da ya tattara a sanarwa al'umma? Ina da wani bayani wanda a fili yake. Tsohon shugaban rundunar sojan ƙasa ta Najeriya, Laftanar Janar Yusuf Tukur Buratai, in har tafiya ta kama shi daga Abuja zuwa Kaduna, baya hawa jirgin sama, ana shirya masa convoy da dakarunsa ya bi titi Sambel har Kaduna. Bin titin Abuja zuwa Kaduna, kai har ma Kano a ƙasa, yana da fa'ida sosai ga tsaro da aikin soja a irin halin da wannan hanya ke ciki. Wannan ce ta kawo ni tambaya ta uku.
Da wani dalili da hikima da hujja marigayi Laftanar Janar Attahiru Ibrahim ya yi amfani ya kwashi mutane na kusa da shi suka hau jirgi suka ajiye al'adar 'yan baya? Allah Ta'ala ya kaddara hanyar mutuwar Attahiru Ibrahim da sauran sojojin Najeriya kenan. Abin mamaki, Attahiru akalla duk awa 48 sai sun yi magana ko da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ko da CDS Lucky Irabor, ko da NSA Monguno, ko da SGF Boss Mustapha, ko da Professor Osinbajo akan sha'anin da ya shafi tsaro. Amma aka ɗauko gawarsu daga Kaduna aka kawo ta Abuja, aka musu sutura da addu'a, aka zo masallacin Juma'a na Abuja, daga nan aka ɗauko su zuwa makabartar sojoji. Amma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari lafiyar salau, alhamdulillah, don satin jiya har Faransa ya je, yana gida, mataimakinsa yana gida. Suna Aso Rock suka yi fatali da wannan jana'izar mai karsashi da tada hankali. Tambayoyina na huɗu da na biyar da shida duk a dunkule, ina son na san waye yake mulkin Najeriya. Mai rubutawa Bello Muhammad Sharaɗa daga birnin Kano, mu kuma muka karanta. Babban muhimmin abu wanda ya ja hankalina daga cikin bayanansa shine akwatin can wacce take cikin jirgi, wacce ke naɗar bayanan dukkan wani abu da ya wakana a cikin jirgin. To fa 'yan uwa, lamarin ƙasarmu Najeriya lamari ne da yake buƙatar matuƙar addu'a, domin za mu ga cewa ƙasa ce da ake yaƙarta ta ko'ina, maƙiyanta na cikin gida da maƙiyanta na waje ba za su taɓa barin ƙasar ta zauna lafiya ba. Kar ku taɓa zaton cewa gwamnati kaɗai tana iya yaƙar waɗancan 'yan adawa na cikin gida da na waje. A'a, lamari ne da yake buƙatar a haɗa ƙarfi da ƙarfe. Mu 'yan ƙasa mu dage da addu'a tare da ba da haɗin kai, mu yi ƙoƙari mu zama 'yan ƙasa na gari, sannan kuma mu yi ƙoƙari mu taimaki jami'an tsaro da duk wani bayani wanda zai iya taimaka musu akan wasu mutane ɓata gari waɗanda ake zargi. Mu sani cewa ƙasarmu ƙasarmu ce, muna rayuwa a cikinta ne tare da matanmu da 'ya'yanmu. Idan ta rushe, mu ne tare da matanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu suka ruguje. Kaga kenan a matsayinka na talakan ƙasa wanda baka da komai sai addu'a, wajibinka ne ka yawaita addu'a, domin ita ce babban makaminka wanda za ka yaƙi maƙiyanka waɗanda suke ƙoƙarin rusa maka ƙasarka. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala da ya zaunar mana da ƙasarmu Najeriya lafiya, ya mana maganin dukkan abin da ya fi ƙarfinmu.
Lokaci ne da za mu gaya wa kowa cewa ba wanda muka rena a ƙasar nan, ba wanda muke tsokana a ƙasar nan, ba wanda muke shayi kuma a ƙasar nan, kuma wallahi ba wanda za mu ƙyale ya ci gaba da sanya matanmu cikin wulaƙanci, ana wa 'ya'yanmu da matanmu fyaɗe a ƙasarmu. Wallahi ba isa ba. Shirin da muka yi daman muna jira ne wasu su yi magana, amma tun da ba wanda zai yi magana, dole mu yi magana, kuma dole mu samu wata inuwa da za mu shiga ƙarƙashinta mu yi aikin nan. Inuwan nan ko yanzu ita ce Hisba, tun da daman tana da legal backing a wasu jihohi, an riga an mata doka a wasu jihohi. To muna so duk arewa a yi wa Hisba doka ta zama kamar yadda wasu suke ƙoƙarin tsare yankinsu, to mu ma mu tsare, mun fi buƙatan tsare yankinmu fiye da kowa. Wane yanki ne ake da 'yan ta'adda? Akwai su a kudu? A ina suke? Arewa. To ka abun mamaki da arewa shine shugaban ƙasar Najeriya, mai girma shugaban ƙasar Najeriya, ɗan ina ne? Ɗan arewa. Ministan tsaro ɗan ina ne? Shugaban sojojin ƙasa ɗan ina ne? Shugaban sojojin sama ɗan ina ne? Shugaban 'yan sanda ɗan ina ne? Shugaban 'yan sandan sirri ɗan ina ne? Mai ba wa shugaban ƙasa shawara akan tsaro ɗan ina ne? Kuma ina ne ba zaman lafiya? Na shugaban ma'aikatan gwamnatin tarayya. So da haka babu wata magana da ta rage cewa mu gaya wa a nan wajen, a wannan masallacin a 2015, lokacin waccan gwamnatin, yana nan mun yi posting ɗin link ɗin, yana nan a YouTube. Muka fito muka ce dole ne a gaya wa gwamnati cewa jinin 'yan Najeriya yana hannunta. Haka muka faɗa. Idan mun faɗa a waccan gwamnatin, yanzu a wannan gwamnatin in ba mu faɗa ba, mai muka yi kenan? Munafunci. So da haka gwamnati, muna daɗa jinjina miki akan cewa Ke ce wacce Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa shugabancinmu a hannunki. Muna daɗa tuna miki wannan, amma kuma muna ce miki duk wani mai makami a ƙasar nan a hannun shi wanda shari'a, dokar ƙasa bata ba shi izinin riƙe makami ba, to lallai ne a yi duk abin da za a yi a karɓo makami daga hannun shi. In kuma ba za a karɓa ba, to mu a yi dokar da za ta ba mu makami, mu shiga dajin Sambisa, mu shiga dajin Rungu, mu shiga dajin Tsiya, mu shiga dajin ko ina, mu je mu karɓo da kanmu. Za mu iya ba da jininmu saboda iyayenmu da 'ya'yanmu da matanmu da jikokinmu su rayu.